أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وغيرهم من علماء اليهود.
To, da wasu wa'ancan mutane da aka faffaɗa, ba wa iyakacinsu kenan ba. Malaman Yahudawa ba za su irgu ba, waɗanda suka fito ƙarara suka yi bayani, suka nuna gaskiyar annabi, suka nuna cewa shugaba gaskiya ne. Kuma wannan abun ba wai tun wannan lokacin aka daina shi ba, har yanzu a cikin halin da ake kenan. Kullum kullum magana suke yi, wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan, kowa idan abin ya gigitar da su, hankalinsu ya tumanya, a ga sun ɗauko ƙur'ani suna ƙonawa, wai don su tsokani musulmi, a ɗau su dinga cutar da lamarin addini. To duk wannan abin ba zai hana da ya ɗaukaka shugaba ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maɗaukaki ne, haka kuma Allah ya nufi cewa gaba ɗayan ɗaukaka ma in ba an bi shi ba, ba za a same ta ba. Isa Ubangiji su Yahudawa Allah ya ce duribat alaihimu zillatu, an buga musu kaskanci, kullum makaskanta ne tunda ba sa bin manzon Allah. Ƙwarai. Su kuma mu'minai komai mazaharin da suka bayyana da shi na rauni, to sai Allah ya ce ɗaukakar duk tana gurinsu. Walillahi al'izzatu lirasulihi walil mu'minina.
ممن حمله الحسد والنفاسة على البقاء على الشقاء.
Na daga waɗanda hasada da kuma gira suka ɗauke su a bisa su wanzu akan taɓewa. Ita hasada ita za ta sa mutum ya tabbata akan taɓewa. Yanzu duk waɗanda suke wa manzon Allah wannan abun hasada ce, hasada ce. Yawwa, kullu zi ni'matin mahsud. Duk wanda ka sani ma'abocin ni'ima hasada ake mar. To yanzu shi ba ma'aboci ne ma ni'imatul lahi, shine ma ni'imatul lahi, shine ni'imar Allah ma. Saboda haka ni'ima kuma kasancewarsa ni'imar Allah, to ga yawan kunzumin masoyansa, to ga kuma waɗanda sun ga gaskiyar tasa, sun tabbatar mai gaskiya ne, amma kuma suna ta yin wasu abubuwa su faɗi gaskiyar, amma kuma sun zaɓi su wanzu akan taɓewa.
والأخبار في هذا كثيرة.
Labarai a cikin wannan suna da yawa.
لا تنحصر.
Ba za su idayu ba.
وقد قرأ أسماع اليهود والنصارى بما ذكر أنه في كتبهم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ƙwanƙwashi kunnuwan nan na Yahudu da Nasara da abin da ya ambata cewa ina nan a cikin littafin nan nasu.
من صفته وصفة أصحابه.
Na daga siffarsa da siffar sahabbansa.
واحتج عليهم بمن طوت عليه من ذلك صحفهم.
Ya buga musu hujja da abin da littattafan nasu suka ƙunsa.
وذمهم بتحريف ذلك وكتمانه.
Ubangiji ya zarge su da canja wannan da ɓoye siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وليهم ألسنتهم ببيان أمره.
Da yadda suke kautar da harsunansu da bayanin lamarin shugaba. Wannan shine aikin kafirai, wannan shine aikin Yahudawa. Ta kowace hanya sai sun yi ƙoƙari abin da ike janabin annabi wai sun rage haskensa. Allah ya ce so suke su bice hasken Allah, liyudfi nurallahi bi afwahihim. Allah ya ce amma ina, wallahi sai na cika hasken manzon Allah. Abin mamaki, kana kallon dai yanzu ƙasashen Turawa yanzu banda shiga addinin Musulunci babu abin da ake yi. Shiga ake, shiga ake, shiga ake cikin addinin Musulunci. Akwai wani ɗan uwa musulmi ne, Yanzu Amerika ba za ta yadda ta ba wa wata ƙasa wannan mutumin ba. Ga shi dai musulmi ne kuma ba sa son musulunci, amma sai suka fahimci shi ike gadon musu da zaman lafiya, sai a tura shi kurkuku saboda irin ashararan da suke da su, saboda ba hasken imani. Mutum ya ɗauko bindiga kawai shigo unguwa ita kashe mutane, ce wai damuwa ce ta same shi, sai a kama shi a kai shi kurkuku. Mashaya, duk yadda kake ganin mashaya a nan da masu sata da duk a can ma akwai. To sai a kai su kurkuku a kulle su. To ya su taya za a yi yaran nan su gyaru tunda yan ƙasa ne? Wannan bawan Allah za a samu a ce to ka je kurkuku kai musu wazi. Sai ya je in ya shiga ikaranta musu hadisin shugaba, malam sai ka ga mutum ya dawo lafiya. Suka fahimci duk irin ƙarfinsu yanzu wannan mai wa'azin nan ba ƙaramin mukami ne da shi a gurinsu ba. Sai a ce yau ya ce kurkuku kaza da kurkuku kaza, dan Allah ka haɗa ka taimaka ka je kurkuku kaza ma ka kai musu. Sai yanzu ya yi rosta, shine zai je gu kaza, zai je gu kaza, zai je gu kaza, zai je gu. Kuma in ya je zancen shugaba zai gaya musu. In ya gaya musu hadisin annabi, sai ka ga mutum ya ce ya tuba, ya daina, ya daina. To wannan abu ya ishe su, ya dame su, su kafirai. To haka za su haƙura, za su haƙura da wannan fushin za su mutu. Sai dai Ubangiji ya yanke hukunci akan matsayin annabi duk sakan ɗaya ƙaruwa yake yi, su kuma duk sakan ƙara sauke darajarsu Allah yake yi.
ودعوتهم إلى المباهلة على الكذب.
Ƙarewa ma sai da Ubangiji ya kiraye su su zo a yi tsineneniya a kan wannan abin da suke cewa manzon Allah ba gaskiya ba ne. To a zo a ce duk wanda ba akan gaskiya yake ba maƙaryacin ciki Allah ya hallakar da shi, amma ba su iya ba.
فما منهم إلا من نفر عن معارضته.
Babu wani daga cikinsu sai wanda i kauce daga barin jayayya da manzon Allah.
وإبداء ما ألزمهم من كتبهم إظهاره.
Da kuma bayyanar da abin da ilazumce musu dole su bayyana shi daga cikin littattafan nasu.
ولو وجدوا خلاف قوله لكان إظهاره أهون عليهم من بذل النفوس والأموال.
Da za a ce sun buɗe littafinsu sun ga saɓanin abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya karanta musu. Ba gashi na an faɗa ba, Allah ya ce zalika masaluhum fit taura. A taura haka na faɗa na ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud. Allah ya ce wannan a cikin at-taura na faɗa. Suka ce ai ba kai ba annabi ba ne. Sai Allah ya ce qul fa'tu bit taurati, gaya musu su ɗauko a taurar a zo a buɗe ta, ai tana hannunsu. Fatuluha, ku karanta mu gani in kuntum sadiqina, a duba babu wannan abin da na faɗa a ciki. Wa masaluhum fil injil ka zar'in akhraja shita'ahu fa azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu zarra'a li yagiza bihim al-kuffar. Ce ni da nasara su ɗauko injila a duba, in ba wannan abun sai a yi maka duk abin da za a yi ma. Sun ɗauko har yau ɗin nan ba ɗauko ba, har yanzu ba su ɗauko ba, su ɗauko ba.
لكان إظهاره أهون عليهم من بذل النفوس والأموال.
Da kaga da bayyana wannan abun ai zai fi musu sauƙi fiye da su yadda ai ta yaƙi da su, fiye da su yadda su ta asarar dukiyarsu ana yaƙarsu,
وتخريب الديار.
fiye da a ce su yadda ai ta rushe musu gidaje, su ɗauko mana baƙura za a yi ba, to ba dama. Shugaba ne sallallahu alaihi wasallam.
ونبذ القتال.
Da kuma da zai fiye musu sauƙi a ce su ɗauko don a daina yaƙarsu.
وقد قال لهم قل فاتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Gashi ma Ubangiji ya gaya musu ya ce ku je ku ɗauko a taurar ku karanta ta in dai kun kasance ko masu gaskiya ne.
إلى ما أنزل به الكهان.
Shugaban alƙali iya ce to babban da wancan abin da Yahudawa da Nasara suka faɗa, to kar ma kuma a dawo ɓangaren abin da bokaye suka faɗa. Bokaye sun yi bayanin shugaba, sun yi bayanin shugaba, aljanu sun yi bayanin manzan Allah. Ila ma an zara bihil kuhanu.
مثل شافعي بن كليب.
Misalin Shafi'i ɗan Kulaibu, shi ma Shafi'in nan boka ne, shi kuma boka ne na Tubbau, sarkin Yaman. Saboda haka ya gaya masa ya ce, gaskiyan magana kai Tubbau, zan gaya ma akwai wani bawan Allah da zai bayyana nan gaba. A Maka za a haife shi, kuma zai ƙaura zai koma zuwa Madina. Na haka idan ya bayyana, in dai baka bi shi ba ka taɓe, in ji Shafi'u ɗan Kulebu. To shi ya gaya masa da haka ina bayyana sai aka ji kafin ma bayyanan manzan Allah shi Tubba'u yana rera wa manzan Allah yabo. Yana rera wa manzan Allah kasida. To.
وشك.
Da Shuƙu, Shuƙu shi kuma shi ma wato shi Shuƙu wato boka ne, boka ne shi ma Shuƙu, wanda a yadda aka faɗe shi hatta irin su a Ibn Kasir a cikin tarihinsu. Shi Shuƙu idansa ɗaya ne tak, hannunsa ɗaya ne, ƙafa ɗaya ce da shi, a taƙaice dai rabin mutum ne shi, rabi ne saboda tsananin aljancin samala. To shi duk abin da zai faru sai shi yake gaya musu. To ran nan sai yake musu bayanin cewa shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam lokacin bayyanar shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi. Dan haka suna jin haka suka waɗanda suka yadda suka yadda, waɗanda ba su yadda ba kuma suka kauce wa shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wa sadihin da kuma Sadihu, shi ma Sadihu boka ne, boka ne shi kuma shine wanda Quraysh kabilar Zu'aib a nan yake. Shi kuma yadda masana tarihi suka faɗa, baki ɗayan jikinsa nama ne, ba ƙashi ko ƙwaya ɗaya jikinsa. Yadda ka san tabarma sai a nannaɗe shi. Ƙashi ɗaya ne a jikinsa, kansa shine ƙashi, amma duk jikinsa nama ne, baya zama. Amma idan ya fusata sai ya kumbura, sai ya tashi ya zauna in yi fushi, shi Sadihu. To shi ma ya samu labarin lokacin da wato Kisra, wannan alƙalin alƙalai nasa, yi mafarki wasu raƙuma masu taurin kai, dawaki ingarmu suna dannawa wato ƙasarsa, sai sun hau kogin Dajilatu suna tafiya, suka danno ƙasar, sai ke su ga sun mamaye ƙasar. Mubizan kenan ya gaya wa Kisra, ya ce na yi wani mafarki mai tashin hankali, wannan mafarkin ya gigitar da ni, na rasa yadda zai gwaran gaya ma. Ya gaya wa sarkin. To sarki ya ce ya za a yi da sanin wannan mafarki? Ya ce abin da za a yi, a tashi wani a tura shi ije i tambayo mana a Maka. To shi ne aka turo shi wajen Sadihu. Aka turo shi wajen Sadihu. Shekararsa 300 a duniya Sadihu, kuma shu'umi ne. Saboda haka aka aiko Abdulmasihi gurin Sadihu. To yana zuwa cikin Maka, ya masa ya ce ga abin da ya faru, wazirin sarki Kisra ne ya yi mafarki cewa Raƙuma da dawaki sun danno ƙasarsa, sun shiga, sun haura kogi, sun yaɗa ko'ina. Sai Sadihu ya ce da shi, iza zaharat tilawatu, ka koma ka gaya mana. Duk ran da iji an fara karatu, ana rera karatun Ƙur'ani, wa faza wadi samawa, akwai wani fili a can ƙasar Farisa kenan, za a ga wani fili da ake kiransa Samawatu. To wannan dajin in aka ga ya cika da ruwa tab, ruwa ya cika shi. Wa gazat buhairatu Sawata, aka ga ƙoramar Sawata ta kafe, wani katon kogi ne amma zai dawo ko ɗigo ɗaya babu a ciki. Wa zahara sahibul hirawati, ma'abocin sanda ya bayyana. Wa khammadat niranu Farisa, wutar Farisa ta mutu. Falaisat bi Babila lil fursi maqaman. Ce to kuma wannan masarauta taku ta zama tarihi. Ka koma ka gaya musu wannan dawaki da raƙuma da suka keto garinsa, sahibul hirawati ne zai shigo garin. Ka je ka gaya mar. To Sadihu an so suka faɗi wannan kissa.
وسواد بن قارب.
Da kuma Sawadu ɗan Ƙaribu, shi ma Sawadu ɗan Ƙaribu shi kuma boka ne, shi ma boka ne, ruƙaƙƙen boka ne malam shi ma. To shi da yake Allah ya alƙalamin ƙudura ya rubuta shi yana daga cikin waɗanda suke suna cikin rijalun lahi, tare da boka ne. Kurin yana kwance yana bacci. Dama wata rana ne a zamanin sai na Umar, sai na Umar sai ya shigo masallaci, ya sai na Umar ya ga Sawadu ɗan Ƙaribu ya shigo, ce bismillah zo mana. Yace yanzu kuwa a ilimin bokanci kana sanar da shi ko duk ka manta? Yace haba amirul mu'minin, ya za ka yi min wannan tambaya? Abin da an gama da sai na Umar sai ina cikin raha ya ce da shi, to kafircin da muka yi ma yafi naka, da aka dan ka faɗa ba komai. Mu ma bala'in mu ai ba kaɗan ba ne da muka yi, munna dai muke yi Allah ya shirye mu saboda shugaba. Yace yanzu za ka iya tuno wani labarin bokancinka? Yace ai kawai sai dai in baka labarin abin da ya faru. Yace ina kwance lokacin tauraro na yana ci malam, kawai ina cikin bacci, aljanin da yake zuwa yake kawo min labari, ina bacci kawai na ji ina dukan kafata, lafiya na tashi. Yace kai Sawadu, shugaba Muhammadu ya bayyana. Ce wallahi yau mun shiga uku, shugaba ya bayyana. Eh, ba wata magana yau, kowa yau hankalinsa ya koma kan annabi. Yace na tafi. Yace ni ban gane me yake nufi ba. Kashe gari ina cikin bacci sai gashi ya kuma zuwa ya kuma duka na na tashi. Yace gaya ma nake annabi fa ya bayyana, kana da hankali? Ya tafi. Kashe gari ya kuma dawowa. To a ran nan ne ya hau kan doki sai maka. Sai maka. Ya taho izo ya samu shugaba ya gaya masa. Yana gaya masa, yana zuwa dama ya zauna gaban annabi. Sai yake cewa wa a'lamu anna Allah la rabba ghayruhu wa annaka ma'munun ala kulli galibi wa innaka adna al mursalina wasilata ila Allah ya banal akramin al adaibi famurna bima ya'tika ya khayr mursalin wa in kana fi ma ja'a shibu zawaibi wa kulli shafi'an yawma la zu shafa'atin siwaka bi mugunin an Sawad ibn Qaribi. Sai aka ga shugaba ina ta murmushi, yana ta murmushi. Ina an ce ranar da Sawad dan Qaribi ya zo, munnar da shugaba i ba karama bace. Yake cewa ina zama a gaban annabi, ya ce na sani cewa Allah babu wani bayan shi, amma wa annaka ma'munun Ala kulli ga'ibi, kai ne ma'munu, kai ne abin amincewa a bisa duk wani mai rinjaye ko duk wanda baya nan, ma'ana duk wani wanda Allah ya halitta a bayan ƙasa tun daga ka, to kamar akwai ne da babu. Wa innaka adnal mursalina wasilata. Yau duk wani mursalin da Allah ya aiko doron ƙasa, yau kai ne kake da kusanci da Allah sama da wannan mursalin. Ilallahi yabnal adai akramin al adaibi, ya dan masu girma, ya dan tsarkakan bayi. Malam, kaji yadda sahabbai suka gaya mana. Eh, ko kuma kun zo kun ce yau ga wani karatu daban. Allah ya kiyaye mu. Sai ya ce famurna bima ya atika. Dan haka ni Sawadu dan Ƙaruba yau gani na zo. Duk abin da ka ga dama ka umarce ni in yi, ya khairu mursalin, ya fiyayyen ma'aika. Wa in kana fi ma ja'a shi zawa'i. Wato ka sa ni duk abin da kake so na yi, ko da idan na zo yin aikin zan halaka, ba komai. Wa kulli shafi'a, sai dai ina da bara ka taimaka mu yau malazu shafa'at, ka cece ni, akwai wata rana ba wanda banda kai ba mai iya magana. E, ka taimaka mu a ranar da ba wani mai ceto siwa ka sai kai. To ka taimaki Sawa da ɗan Ƙaribu ya shugaba. Sai ga shugaba ina murmushi, ina nuna masa an gama. Kaji da irin yaren da ake magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وكنافر.
Da kuma Kunafiru, shi ma wato wani boka ne, shi ma an ji wannan a tare da shi zan huɗu ba da ainihin wato ishara zuwa zuwan manzon Allah a bakinsa.
وأفعى نجرانا.
Da kuma Afa'a na Jirana, shi ma Afa'a na Jirana shi ma boka ne, Afa'a na Jirana, amma shi an ji wannan magana a bakinsa amma bai sadu da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi an faɗi wani a cewa wata rana shugaba yana zaune, sai ga wani mutum ya zo gurin Annabi, a tare da shi babban mutum ne da izo gurin shugaba. Mutanen da suke tare da shi mutane ne sun kai su 40, duk yaransa ne. Ya zo da su gurin manzan Allah, sai ya ce, ya Rasulallah, abin da ya kawo gurinka, na ji a fa'a na jiran, shi wannan mutum da aka faɗa yanzu, a can muna yara, muna ƙanana, to wani babban boka ne a garinmu, to ike yawan bayani, ike yawan bayani. Ice wata rana ni na ji da kunne na ina gaya mana cewa sayubu asu nabiyun, Allah zai aiko wani annabi nan gaba. Min sifatihi, yana daga siffar shi wannan annabin, anna lahu khatiman, yana da wani hatimi a bayansa, akwai wani tambari daga halara da aka buga mar. Yasda'u nuruhu baina katafai, idan ya sa riga ko isa tufafi a jikinsa, hasken wannan hatimin annabtar har hudowa yake ta cikin tufafinsa. Yub'asu bi Makkata, naji yana cewa annabin Allah zai aiko shi a Makka, wa yuhajiru ila Daibata, sannan zai hijira ya koma Ɗaiba. To wannan dattijo da izo yake ga manzo Allah wannan bayani, sai ya ce fa billazi faddalaka bir risalati, na rantse in ne maka magiya don girman ubangijin da izabe ka da wannan risala. Sannan ya ce wa izahi dilalati, na in ne maka magiya da ubangijin da isa da an ganka kokonto ya tafi. Ba abin da za a yanzu illa ka shaftali khatamun nubuwatika, so nake yanzu ka tuba rigan nan in ga hatimin annabta. Ni abin da ya kawo ni kenan gurinka.
An ce fatabassama Rasulullahi, sai aka ga shugaba yana murmushi. Shugaba ya ce yanzu duk tsawon lokacin nan duka haddace abin nan da ya faɗa, in ji shugaba. Sai ya ce ai na haddace. Sai shugaba ya ce gaskiya kai mutum ne mai hattara, kai mutum ne mai kaifin ƙwaƙwalwa. Sai shugaba ya ce to bari ka gani. Sai ya cire rigar, sai ga hatimin nubuwa malam. Wannan mutum da ya kifu akan bayan shugaba ina sumbantar wannan hatimin annabta. To saboda haka shi a Najran ina daga cikin mutanen da suka dinga yi wa duniya bayani cewa ga shugaba nan zai zo. A zamaninsa a 'ya'yan Nizaru sun samu saɓani. 'Ya'yan Nizaru suka je gurinsa don sha'anin gadon mahaifinsu. To 'ya'yan su ne Mudaru, kakan manzan Allah ne, da Rabi'atu, da Anmar, da Iyad. Wayannan su hudun nan sai suka je wajen Afa'a Najran suka ce kai mana sulhi akan sha'anin rabon gado. To ana zuwa sai ya ga ga Mudaru ga sauran 'yan uwan nan nasa. Yana ganin Mudaru ya shigo sai ya miƙe tsaye ina kan karagarsa. Sai ya ce anta abun nabiyyu tuhamiyu, ce ina gaishe ka, kai ne baban annabiyu tuhami. Ya ce to yanzu hukunci na ba zai yiwu ba, sai dai ka hau kan karagata ka zauna, ni kuma in dawo ƙasa, saboda in girmama wannan annabi ko ba zan riske shi ba. Ya ce domin ga tsakanin idan ka ga sirrin nubuwa nan ina yawo. Ce ga sirrin nubuwa nan yana yawo a cikin zatin jikinka. Lokacin hasken annabi yana cikin jikinsa, yana cikin Mudaru. Allahu akbar. Sai i zauna a ƙasa, shi Mudaru ya hau kan kujerar ya zauna. Duk waɗannan isharori ne zuwa Allah yana yanke wa mutane hanzari zuwa ganin girman annabi sallallahu alaihi wasallam.
وجزل بن جزل الكندي.
Da Jazalu ɗan Jazalin Alkindi, shi ma an ji bayanin annabi a bakinsa.
وابن خلسة الدوسي.
Da Ibn Halasatar Dausi, shi ma an ji bayanin shugaba a bakinsa.
وسعد بن بنت كزير كريز.
Da Sa'adu ɗan Bintu Kuraizin, shi ma boka ne, ya yi bayanin zuwan shugaba.
وفاطمة بنت النعمان.
Da kuma Fadimatu bintun Nu'mani, ita ma an ji zancen annabi a gurinta.
ومن لا ينعد كثرة.
Ce tana zaune, dama shi ke zuwa ya dinga gaya mata abu kaza, abu kaza, abu kaza. To ran nan ta tashi sai kawai ta gan shi akan katangar gidanta a zaune, shi wannan aljannin nata. To ka sako mana ka zo a yi bayani. Ita ke daga yau bayani ya ƙare. Mai karya gunki ya bayyana. Ke yau duk abin da na gaya miki ƙarya ne, ba wata magana. Ke da haka ni kin ga na yi tafiya ta, ba zan ƙara zuwa ba.
ومن لا ينعد كثرة.
Da waɗanda kuma ba za su ƙidayu ba don yawan su.
إلى ما ظهر على ألسنة الأصنام.
Zuwa abin da i bayyana a bisa harsunan gumaka, in ji banda kuma bokayen, gumaka ma sun yi bayanin annabi.
من نبوته وحلول وقت رسالته.
Na bayanin annabtarsa da kuma saukar lokacin manzancinsa.
وسمع من هواتف الجان.
Sannan kuma an ji muryar aljanu ita ma tana yin bayanin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ومن ذبائه النصب.
An zo ma daga cikin dabbobin da za a yanka wa gumaka, su ma sun yi bayanin manzan Allah.
وأجواف الصور.
Da kuma cikin gumaka waɗanda aka ƙera su, su ma an ji zancen annabi yana fitowa daga jikinsu.
وما وجد من اسم النبي صلى الله عليه وسلم والشهادة له بالرسالة مكتوبا في الإدارة.
Da kuma banda irin abubuwan da aka dinga gani na sunayen shugaba a jikin duwatsu, wanda ba wanda ya rubuta wannan duwatsun, ba wanda ya rubuta, ba wanda ya rubuta, sai haka kurun sai Allah ya rubuta sunan annabi. Insha Allah zan tura wa Alhaji Rabiu abin nan. Na tashi jikin wata da duma tawa an karkade ta, kurin da safe na tashi na ga zaren ya rubuta sunan Muhammadu. Ina nan a jikin wayata nan na tura shi, yan uwa da za su gani wanda ake turawa abin nan. Haka kurin sai Allah ya rubuta sunan shugaba dan nuna ambatansa. Na zo zan shiga ban ɗaki na ga abu a rubuce, na ɗauko waya na ɗauki hotonsa. Haka kurin Allah ya rubuta. Shirin Allah ne, ba wai wani Allah ne yake wannan aikin da ƙarama hanya da babba Allah ɗaukaka annabi yake.
والقبور.
Da kuma kaburbura.
بالخط القديم.
Da rubutu wanda yake na tun da can can can, duk an ji irin an ga irin waɗannan.
ما أكثره مشهور.
Abinda yake mafi yawansa mashahuri ne.
وإسلام من أسلم بسبب ذلك معلوم مذكور.
Musuluntar waɗanda suka musulunta da sababin haka abin sani ne kuma abin ambato.
فصل.
Wannan fasali kenan.
ومن ذلك ما ظهر من الآيات عند مولده.
Yana daga wancananka abin da i bayyana na daga ayoyi yayin haihuwar manzon Allah. Kaji alƙali ya gangaro maulidi kuma. Ya gangaro kuma zancen maulidin annabi. Waɗanda wannan abin yake damun waɗansu. Don watan ya zo su ce wannan watan ba daɗi a cikinsa. Mu kuma watan daɗi ne a gurin. Jabani manami hina yadnu rabi'uhu. Hayan nafsu ubi lil habibi wa uji. To alƙali ya ce yana daga bayanin darajar shugaba abin da i bayyana yayin haihuwarsa. Rana haifar shugaba duniya ta ga lamari. Allah yana gaya mai tun da fa shugaba Ubangiji ya ƙagi duniyan nan malam ike yi wa duniya tambari, ike masa, ike buga masa sarewa, ike kiran bayi su tara hankalinsu, gashi nan zai zo fa, gashi nan zai zo fa. Ba wani annabi face ina tsammanin in fa na tafi annabi ne zai zo, saboda yadda ike jin Allah ya cika ambatansa a duniya. Yanzu nan fa duk bayaninsa ne da aka dinga yi. To ya kuma ran da zai bayyana ya kake ganin Allah zai yi? To alƙali Iyal ya ce yana daga wancananka abin da i bayyana na daga manya-manyan ayoyin Ubangiji yayin haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وما حكته أمه.
Da abin da mahaifiyarsa Sayyida Aminatu ta ba da labari.
ومن حضره من العجائب.
Da wanda suka ba da labari na waɗanda suna nan aka yi haihuwar na daga abubuwan ban mamaki, ban mamaki. To yanzu mu ma ai shaida ne wannan. Shaida ne. Yanzu idan maulidin manzon Allah ya zo, ba ina daga karama shugaba, duk jinsi nau'i nau'i na halitta ba wanda ba sa yi maulidin nan. Yara ‘yan mutsi-mutsi waɗanda ma ba a idrakin lamarinsu sai su ɗauko abubuwa su saka su ce maulidin annabi zai. Sai ka ji fadar sarki ma ana maulidin, sai ka ji fadar gwamnoni ana yi, sai ka ji sojoji suna yi, sai ka ji kasuwanni ana yi, sai ka ji ba inda ba a yi. Ƙasarku da kuke yi sai waɗansu su ga ku ba kuma iya maulidin ba, ga su wayancan sun fi ku iyawa. Idan kuka yi naku shirin sai ku ga na waɗansu sun fi. Yanzu ka duba ƙasar Jordan, ƙasar wato Turkiya, ƙasashen Larabawan nan, yadda ɗan adam zai taru a samu yadi daga nan ya kai girman masallacin Juma'a a rubuta sunan shugaba kurin a ɗaga shi. Dan Allah ya dinga ganin sunan Muhammadu gashi nan yana yawo. Kowa Ƙoƙari ike yi ya kai kansa ya samu arziki gurin matattarar sirri gaba ɗaya. In baka je ba, ba wani magana. Da ake maulidin nan ba ƙara masa daraja ake ba. Shi ya cika tab, baya buƙatar komai wani ya ƙara mar. Sunan sama annabiyul ummiyu. Takama da Allah. Wanda Allah ne komai gabansa da bayansa. Halara ce kurin arzikin Allah ne ike zuba ba iyaka. Ba iyaka. Shi ba rijiya ba ce ko rami da za a ce ƙasa za a yi. A'a, ya mamaye kaunu da sammai da ƙasai ko ina shi ne. Ayi salatu wassalam. To rana haihuwarsa an ga abin mamaki.
وكونه رافعا رأسه عندما وضعته.
Da kuma babban mamakin ma in ji alƙali shine yayin da ta haife shi kurin sai ta ga ya dira gwiwoyinsa a ƙasa ya ɗaga kansa sama ina cewa jalalu rabbiyar rafi'u, ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anni rasulullah. Na yadda Allah ɗaya ne, ni jakadan Allah ne. Ina faɗan wannan.
شاخصا ببصره إلى السماء.
Ya ɗaga kansa sama, ina kallon sama, ina yin wannan magana. Ranar da aka haife shi fa, wani mahaluki ne taɓa yin haka? Babu. Ranar da ta haife shi abin da ta gani kenan. Kuma an yi yanke masa cibiya, an yi masa shayi, sannan jikinsa haske yake yi. Nana Halima ta ce ban taɓa ganin abin da ya gigita hankali na a duniya irin ran da na ga an ɗauko min shi a cikin zanin goyo ba. Ranar da aka ce to kin ce kina neman yaro da zaki shayar, to mahaifin wannan yaron su yaya? Ta ce a bani shi a haka, a bani shi. Aka ɗauko mata shi. Ta ce da aka ɗauko shi, ta ce zuciyata kamar ta fito waje saboda kyau. Ta ce ga gashinsa a kwance akan zanin goyon da aka ɗauko shi, ga wani haske yana tashi tashi a tare da shi, duka ake dan a gan shi. Allah ya cika duniya da ambatansa a lokacin.
وما رأته من النور الذي خرج معه عند ولادته.
Da abin da ta gani tare da shi na daga haske wanda ya fito tare da manzon Allah yayin haihuwa tasa.
وما رأته إذ ذاك أم عثمان بن أبي العاص.
Da kuma abin da mahaifiyar Usmanu ɗan Abul Asi ta gani tana daga cikin waɗanda suka halarci wannan guri.
من تدلي النجوم.
Na daga kusantowar taurari, ta ce taurari suka yo ƙasa-ƙasa a ran nan.
وظهور النور عند ولادته.
Da kuma bayyanar haske yayin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
حتى ما تنظر إلا النور.
Har ma ta ce wallahi da na shiga ɗakin da zan gan shi sai na gaban da haske ba abin da nake gani. Hasken ya kai inda ƙwayar idonka ba ta ɗauko hotonsa ba.
وقول الشفاء أم عبد الرحمن بن عوف.
Da kuma Sayyida Shafa'u mahaifiyar Abdurrahmanu ɗan Aufu, ita ma tana nan a lokacin nan.
لما سقط صلى الله عليه وسلم على يدي.
Ta ce yayin da shugaba ya sauka akan hannuna.
واستهل.
Kuma na ji ya buɗe baki zai magana zai ce la ilaha illallah.
سمعت قائلا يقول رحمك الله.
Sai na ji wani mai magana daga sama kuma ina cewa rahimakallahu ya Muhammad.
وأضاء لي ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى قصور الروم.
Ta ce ita mahaifiyar Sayyidi Abdurrahman dan Aufu ta ce da na ɗauke shi a hannuna, ta ce billahi lazi duk duniya sai da na ga duniya gaba ɗaya tun daga farkon ta zuwa ƙarshe.
وما تعرفت به حليمة.
Dawo kan abin da Sayyida Halima ta faɗa baki da baki.
وزوجها زئراه.
Da mijinta shine Ibn Abi Kabshata, Waɗanda suke su ne masu shayar da manzan Allah.
من بركته.
Na albarkan manzan Allah. Duk sauran matan nan suka shiga gidan aka ce to mahaifinsa fa ya rasu. Ya ce ma fil yatimi an na ga nawo. Ya za mu ɗau maraya? Sai an jima sai su tafiya su. Ina yanzu kun ga kun wa kanku. Don sunan kuma ba sani ba. Amma sai da Halima ta zo ita ce a bata shi. To shine ta ga albarkar shugaba. Ita duk inda ta je za ta ɗau yaro sai a ce baki da lafiya. Mu mace mai lafiya muke so wacce za ta mai ƙarfin wato biniyar jiki yadda idan mun ba ta ɗa ya sha nononta zai samu lafiya. Amma ki duba yadda kike, ya za ki ba shi nonon sha? Ke da jikinki a bushe yake. Sai su ce ta tafi, sai ta dinga kuka, ta dinga kuka. Da ta zo sai Allah ya rubuta ashe ita ce sarauniyar ma. Ni ne aka ɗauko mata sai da Suwaibatul Asalamiya. Sai da Aminatu ta ce ɗauko mata shi. Nai na yadda zan ɗauke shi, a ɗauko min shi, aka ɗauko shi. Shine take faɗar wannan siffa da ta gani mai ban mamaki. Ta ce ta tabbatar har ga Allah ragowar matan nan don ba su gan shi ba ne shine suka tafi. Da sun gan shi, ta ce ni ma ba zan sami ikon ɗaukansa ba. To kaji ta ga albarka annabi. Shine da ta ɗauke shi tana haɗa shi da jikinta, to duk faɗin duniya ba mace mai kyan lafiya irin ta. Wannan kuma mu'ujizar da ita ya rayu a duniya gaba ɗaya. Jikinsa ya taɓa jikinka, wallahi ka warke. E duk larurar duniyar nan da ka ji ana yi, taɓa su yake sai su warke. E salamun ala shafi faqad bi masisi. Shine wannan mu'ujizar da ita irayu a duniya. Jikinsa ina taɓa abu zai warke. Ba ya hau dokin Abu Talha ba? Duk ba mun karanta ba? Yana hawansa ruwaye ne da dokin, a mu'ujiza muka karanta shi. Kafa ba za ta taku ba. Kafa ta lalace gaba ɗaya. Sai dai ya faɗi ya kwanta, sannan ana ta biƙin kafa, ana ta biƙin kafa. In ana so abin na ɗan tashe shi, in ta kuma tashi kafar ya kuma faɗuwa. Amma da iji ƙara ta faru, da i fito da gaggawa, wannan dokin ya hau. Ina hawa doki ya zama in kai ba riƙaƙƙen sadauki ba ne ma baka iya hawansa ba. Amma kurin saboda ya hau jikinsa ne ya zauna. Isa in ya je gidan sahabi ya yi sallama da shi a tarihi ya kaga an faɗa. Galibi sai i matashi da cinye sahabu. Toran nan duk bala'in jikinka an ɗauke ma. Ba za ka kuma rashin lafiya ba a duniya. Ko ya za hannu a cikin ruwa ka ɗauka ka sha. Ko a kawo abinci ya sa hannu a ciki. Shi ba ma ci zai ba, ya sa muku hannu a ciki. Ku ta ɗiba kuna ci. Eh, ka ci dai zamanin da hannunsa yana ciki, rigima ka ta ƙare gaba ɗaya. To wannan zatin haka Allah ya yi shi. Kaga ai an faɗa komai hunturun sanyi sai a jawari su ta kawo ƙore ana kawowa kowane gida, abinda suke buƙata ya sa hannunsa kurin a ciki ya ɗauke, sai a kai musu gidan. Don aka kai gidan, to maganin musibar wannan ranar ta ƙare. Wata gobara ce to ba za ta faru ba tunda wannan ruwan yana gidan. Wane ne ba lafiya a bashi ya sha. An zo an ce da shi ga wane ya kusa mutuwa ya shiga mutazar, ya ɗebi ƙasa ya ce a je a jiƙa mana. Ce to ai ƙasa ce wannan, to baka ga ta shiga hannunsa ba? Aka jiƙa sai i warke ya tashi. Duk mun karanta a cikin mu'jizozin shugaba alaihi salatu wassalam. To albarkan manzon Allah ce.
ودرور لبنها له.
Da kuma bubbugowar nonanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ولبن شارفها.
Da kuma nonon ita wannan taguwa tata.
وخصب غنمها.
Da kuma yabanyan nan ko kuma wadatuwa ta dabbobinta. Dabbobinta suka dinga girma, suka dinga girma. Wai ina kike kai dabbobinki ne? Tace ni ma ban sani ba. Girma suke yi, ai Ina kike kai su? Mu ma namu su je. Sai a ce wallahi sai dai a haɗa su su tafi, su tafi. Sai nata su dawo suna sukuwa, suna jin daɗi, suna tsalle. Wasu kuma sun mutu a hanya can na mutane. Su wannan gidansu akwai kamilin zati a gidan.
وسرعة شبابه.
Da kuma gaggawar tasowar shugaba.
وحسن نشأته.
Da kyakkyawan tasowar nan tasa.
وما جرى من العجائب ليلة مولده.
Da abin da ya gudana na daga ban mamaki a daren haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
من ارتداد إيوان كسرى.
Na tsatsagewa da faduwar fadan nan ta sarki Kisra.
وسقوط شرفاته.
Da faduwar kuma hasumayoyin wannan abin nan din.
وغيظ بحيرة طبرية.
Da kafewar kogin Ɗabariyatu daren da aka haifi shugaba.
وخمود نار فارس.
Da mutuwar wutar Farisa daren haihuwarsa.
وكان لها 1000 عام لم تخمد.
Ita ko wannan wuta shekarar ta 1000 bata taɓa mutuwa ba, amma ranar haihuwar shugaba sai ta mutu. Ga ƙorama can kuma ta kafe. Yace ka annabin nari ma bil ma'i ma bil ma'i min balalin huzunan wa bil ma'i ma bin nari min darami. Inji Busiri. Yace kai ka ce bala'in zafin wutan nan aka jefa wa waccan ƙorama ta kafe. Kai ka ce danshin ruwan nan na ɗabariya aka zuba wutan nan ta ƙone. Sai ba ɗayan da ya faru, shugaba ne kurin ya zo duniya. Alayhi salatu wassalam.
وأنه كان إذا أكل مع عمه أبي طالب وآله وهو صغير شبعوا ورووا.
Domin sai dai domin Abdulmuttalib kakansa ya gaya wa Abu Ɗalib ce kaga kai kana da ƙaranci na abin rayuwa, kuma gashi lokacin mutuwa ta ya kusa, ga 'ya'yana kuna da yawa, to zan ban maka wasiya, ka yi ƙoƙari idan na bar duniya ko baka samu komai ba, duk juyin da za a yi karka yadda shugaba Muhammadu wannan ɗan nan na gabana ya tafi gidan wani, iya gatan da zan ma kenan. Karka yadda wani ya ɗauke shi. Kaga yanzu ni nake rainansa ko da ba zan yadda kuma in ba wani ba, to in mutuwa ta ɗauke ni, dabarar da za ka yi ko ba komai ka ce dole kai za ka ɗauke shi, shi ne gatan da zan maka. To shi ne da aka zo ana ta magana, to shugaba gurin wa zai koma? Wannan ya ce gurina zai dawo, wannan ya ce a'a gurina zai dawo, wannan ya ce gurina zai ce ni mahaifina ya yi mun wasiya, ko ba za ku ban komai ba ni zan ɗauke shi. Ce to min yadda. Shi ne ya ɗauki lamari, shi ya ɗauki arzikin duniya da lahira. To shi kenan sai ya ɗauki shugaba sai ya kai shi gidansa. Ai shugaba ina sa ƙafa a gidan nan, to arziki ya tabbata, arziki ya tabbata. To shine nan sai ya ce iza akala ma'a ammihi Abi Talib wa alihi wa huwa sagirun shabi'u. To da akwai yara da yawa a gidan. Ranar da Kamilu Zati ya shiga gidan nan, da aka yi abinci sai aka ga har kowa ya gama ƙoshi amma ba a ci rabi ba. Ya ce to billahi lazi zuwan wannan ne ya kawo wannan, zuwansa ne ya zama ya daina fitowa. Saboda me? Saboda shugaba yana nan. A kwaji a tarihi ana cewa kana yuhibbuhu hubban shadida, haka aka faɗa, yana san Annabi Muhammad so mai tsanani, so mai tsanani ike wa Annabi, ba dama ifita sai tare da shi. Tafiyar da za su yi ta Sham ɗin nan da za su tafi ƙasar Siriya siyo kaya, kaga shugaba an faɗa shekararsa 9 a lokacin. Ce to za ka tafi? Shi kuma baya son tafiya saboda ga shugaba a gidansa. Sai ce dai mu tafi tare. Ya ce to shi ke nan ko dama haka nake so. Ya ɗauke shi ya ɗora shi akan taguwa sai suka tafi tare.
Aka yi wannan tafiya da shi. Su kansu ayarin suka ce mu kanmu ma matafiyan nan da ƙyar muke kaiwa, ya za ka ɗauko wannan kuma? Ya ce in ba shi ba za ni ba wallahi, da shi zan tafi. Ya tafi da shi kuwa. Ina suna zuwa Bahira ya ce a'a, koma da shi gida, koma da shi gida. To gidan nan kullum ta Allah aka yi abinci, shikenan abinci ya dawo mai daɗi, kuma ana farin ciki, kuma ana ƙoshi a gidan.
فإذا غاب فأكلوا في غيبته لم يشبعوا.
Sai ya zama idan shugaba baya cikin gidan, in aka yi abinci sai kuma su ga ba a ƙoshi ba. To sai aka gane shine sirrin samuwa. To kai ma kana son ka samu haka, to ka zama shugaba ne gabanka da bayanka. Kai ma za ka zama haka wallahi.
وكان سائر ولد أبي طالب يصبحون شعثا.
Idan aka wayi gari ragowa 'ya'yan Abu Ɗalibi sai su wayi gari ƙura da ƙasa duk ta lulluɓe su.
ويصبح صلى الله عليه وسلم ثقيلا دهيلا كهيلا.
Idan ku Shi ku shugaba idan aka wayi gari sai a ga ya wayi gari saƙilan kamar canja man fata aka yi, da hinan kuma an shafe shi da mai, kahilan an masa kwalli daga halar Allah. Kullum haka yake. Sai mai wanka ta ce to yanzu kai me zan wanke a jikinka? Kadan ɗebi ruwan nan kuma in ɓata ma jikin kuma. Allahu akbar.
قالت أم أيمن حاضنته.
Umma Aimana ta faɗa mai renansa.
ما رأيته صلى الله عليه وسلم شكا جوعا ولا عطشا صغيرا ولا كبيرا.
Ta ce tun da shugaba sallallahu alaihi wasallama yake bai taɓa kai ƙarar wani abu ba, bai taɓa kai ƙarar yunwa ba, bai taɓa cewa ƙishirwa ba, tun da ita so har ran da iwa fati. Bai taɓa kai ce yau jiya ban yi bacci ba, ban da lafiya, bai taɓa yi ba. Jiya ya ce yunwa nake ji, bai taɓa faɗa ba. A so nake a maza a kawo min abinci, bai taɓa faɗa ba. A gidansa an dafa abinci a kawo, ba a kawo ba, da a kawo da rashi duk ɗaya ne. Yasa shawai masa yabo ya ce fasiya na waƙatul wajidi aw waqata ma'adami. Shi a gurinsa da akwai da babu da abu ɗaya ne. Ko a ci ko kar a ci abu ɗaya ne. Ko a samu ko kar a samu duk ɗaya ne a gunsa. Idan ya zo ya ga an masa shimfiɗa sai ya kwanta. In ya ga ba a yi shimfiɗa ba sai ya zauna a gurin a ƙasa. In ya ga dama ma ya kwanta a haka. Alayhi salatu wassalam. Wannan zance nasa mai daɗi kenan. Wannan mafi daɗin zance kenan. Zancen shugaba alayhi salatu wassalam. Shi Allah yake so. Sai kuma sai a ganga ganin annafahatul ilahiyya. Yanzu ina daga sirrin shugaba. Yanzu duk wanda aka yi wannan karatun da shi, to akwai albarkar wannan ta sirrin nasa yana nan a cikin jikin kowa da kowa. Eh, ba wai Allah zubar da abin zai yi haka ba. A'a, yana nan kowa ya ɗauki rabonsa yanzu. Allah ƙara masa tsira da amma. Allah ba mu albarka annabi. Allah ƙara masa wasila da fadila. Allah sa mu gama lafiya. Shi wali Harazimi Allah ya saka masa da alkhairi. Allah jaddada masa rahama. Allah ƙara masa daraja. Allah ya raye gidansa. Halifa Allah ya taimaka masa. Allah masa jangora. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To kuma akwai ɗaurin auren ina ganin Falalu ko ranar Asabar ko?